Saboda haka ga fuskoki nan waɗanda ba sa halarta sai wannan lokacin a sannan duk ba sa gani. Akwai Alai Shehu Giwa, akwai Alai Masaudu, akwai na Ghana ma, akwai Baba da kuma ciyaman shi ma yam da bidu. Saboda haka mune wa kowa da kowa maraba da zuwa wannan taro namu. Saboda haka yan uwa, mu dage da zumunci, a dage da zumunci, saboda zumuncin da shi ne ya haɗa mu tun a gidan Hajiya Kaka sama da shekara 20 haka. Yau gashi Allah ya kama lokaci, kuma gashi Allah ya kama gobe za a ɗaura auren ɗan gidan Shehu Giwa. Muna miƙa goron da yake da kowa da kowa, da wanda ya zo ma da wanda bai zo ba. Saboda haka muna miƙa saƙon godiya da wanda ya ba da taimako, da wanda ma bai bayar ba, da wanda ma ya bayar ta addu'a, da wanda yake da niyyar ya bayar ba, shi ma Allah ya hore musu addu'a akan wannan taro da Allah ya haɗa mu a gurin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ta'ala barakatuh. Ni sunana Hamis Abdullahi Tahir, wanda aka sani da Hamis AM. Sannan ga
Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mun yi matuƙar farin ciki da wannan hidima da aka shirya saboda sada zumunci ga baki ɗayan mu, kuma muna fata Ubangiji Allah ya ɗora mana da wannan abu da aka yi. Na farko dai sunana Shehu Giwa, kuma kusan mun taso tare da dama a nan gidan Kaka ɗaya bayan ɗaya, kuma alhamdulillahi an zauna lafiya. An ita Allah ya mata rasuwa, Allah ji kanta, mu kuma ga mu a raye, kuma har yanzu muna yin zumunci, kuma za a ci gaba da yin zumunci insha Allah. Very unfortunately, ni ban taɓa samu ba sai wannan Allah ya kaddara da ni za a yi, kuma na yi matuƙar farin ciki bisa na daure da cewa na zo. Ina da hidima ta ɗaurin aure gobe, amma duk da haka na yanke. Ina da baki da suka zo daga garuruwa, na sa yara su tare su, ni kuma mun gama na je mu gaisa da su. Ubangiji Allah ya sa mana albarka, kuma muna wa Shehu fatan alheri. Shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka daure suka ba da gudunmawar a ringa yin wannan taro. Allah ka sa mana albarka, Allah ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya dan alfarma annabi. Na gode.
Suna na Musamman Gudi, gidan Kaka. Wannan gida mai albarka, gida mai daraja, gidan zumunci, gidan alheri, gidan arziki, wanda da Allah ya haɗa mu a wajen kowa daga nan da kowa ya je nan dama arziki je nema. Babu wanda tsiya ta kai shi gidan nan in ba arziki ba. To alhamdulillah, kuma an yi zama na arziki, an yi zama na zumunci, an yi tarayya ta arziki, ta jin daɗi da walwala. Mun gode wa Allah. Ita wannan mai gida da ta tara ma gidan nan, Allah gafarta mata, Allah ya yafe mata, Allah sa tana gidan aljanna. Wanda duk kuma ya samu arziki a gidan da wanda kuma zai da ya dawo Najeriya ya samu, to Allah ya ɗaukaka arzikin mu, ya kuma ɗaukaka iyalin mu, ya kuma kare mu daga dukkan sharrin masharanta. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Masha Allah.
Har kullum muna ƙara gode wa Allah subhanahu wata'ala da aka ce zumunci yana ƙara aminci, domin mun ji daɗin wannan zama da wannan bawan Allah ya yi, Allah ya mar izini yake ƙara haɗa kawunan mu. Har kullum imanin mu yake ƙaruwa, domin a gidan Kaka an ba mu tarbiyya ta gari, kuma kowa ya sani, domin sanadiyar haka ne kan ya ƙara haɗuwa a wannan guri. Wani ma zai iya manta da kai sai bai san ka. To amma mu har kullum muna ƙara gode wa Allah subhanahu wata'ala da manyan da mu yara ƙanana da Allah ya haɗa mu a wannan guri. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wata'ala. Allah kuma ya ƙara maimaita mana, Allah ya ƙara haɗa kawunan mu gaba ɗayan mu bi izinin Allah. Sunana Muhammad Nura Ɗan Gatawu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Magana Karim Ali Sharifai Zauren Tudu, wanda mafi yawanci aka fi sani da Sharif Audi. Assalamu alaikum.
Allah ƙara zumunci, Allah ƙara tabbas. Ni dai ban taɓa zuwa ba sai Ubangiji Allah ya tabbata. Suna na Aminu Garba Tafi da, amma ana kira na na Gana. Allah ya saka da
Alaikum, ni ne Jamilu Sani Indabawa.
Muna baki ko?
To, Jamilu Sani Indabawa. Wannan taro da muka yi, Allah Ubangiji ya sanya alheri. Allah ya maimaita mana, Allah ya haɗa kanmu gaba ɗaya.
Alaikum warahmatullah. Sunana Bashir Sharif, wanda aka fi sani da Sharu na Sharu ga tare Sharu.
Gida ya isa. Abdullahi Muhammad, wanda ya fi sani na da Baban Malam. Ina kowa fatan alkhairi da fatan kowa Allah ya mai da shi gida lafiya. Allah ya saka da alkhairi.
Sunana Imam, ina kowa fatan alkhairi. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Allah, yadda muka haɗu a wannan waje, Allah ya sa mu rinƙa haɗuwa a jannatin Firdaus. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sunana Ahmad Salih, wanda ake kira da Fele. Allah ya ƙara haɗa kawunan, Allah ya ƙara zumunci. Duk wanda ya zo wannan wuri, Allah ya mai da shi gidansa lafiya.
Jinka ba a jinka ka sa.
Saboda baka ba shi shayi ba yana.
Shi din ne yayi. Ka sa abu kusa da bakinka, yawwa.
Ai Masaud idan
Dan peace.
Sunana Baban Gida Salisu, wanda aka fi sani da Gidaje. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi. Duk abin da zan faɗa, shugabannin sun riga sun faɗa. Wannan zumunci, Allah ka sa Ubangiji ya ɗore, Allah ka sa ya ɗore har ƴaƴan. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi.
Alasan Gwani Suleiman, wanda aka fi sani da Alasan West Side.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan zumunci Allah ya ɗora mana da shi har ƙarshen rayuwar mu. Gaskiya na yi matuƙar farin ciki da wannan zumunci da na ga idanuwan da nan ne ban gani ba. Wallahi na ji daɗi har a cikin zuciyata sosai da sosai. Allah Ubangiji ya maimaita mana, ya sa mu ƙara bunƙasa abin ma, ya sa kuma har zuwa ma kan ƴaƴanmu. Idan mun fara tara zuri'a, Allah kuma ya albarkaci zuri'a mu, Allah kuma ya ƙara maimaita mana, ya sa albarka cikin wannan taro. Assalamu alaikum.
Lamana.
Sunana Shamsuddin Sani Shu'aibu, wanda aka sanya da Mai Lamana.
Shamsu Mai Lamana.
Alhamdulillah, Allah ya kawo mu wannan taro, Allah ya ƙara Allah ya sa ta shekara da mu za a yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Musa, ina farin ciki da wannan zumunci da aka haɗa sosai matuƙa. Gashi kusan shekara 20 wanda na sani, gashi sai yanzu nake ganin su. To Allah ya ƙara danƙon zumunci da sa albarka cikin wanda suka haɗa, ƙara musu ƙara arziki. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Sani Sharifai, wanda aka fi sani da Muri Zage. Assalamu alaikum.
Sunana Ɗanladi Gariya Magashi. Ina kuwa fatan alheri da wannan zuwa taron da Allah haɗa mana shekaru na uku kenan. Da yawa karo na ɗaya ba mu sami gaba.
Garba Mustapha Mai Gida, wanda aka fi sani da Garba Wudil, ko kuma in ce Alhaji Lamsi.
Na masu albarka, ana kwaba da fatan kowa cikin lafiya. Suna na Alhaji Muntari Abdullahi, ana mun inkiya da BMW. Ni ne ciyaman na Jidda Board. Na yi matuƙar murna da zuwa wannan taro mai albarka. Allah ya sa wannan taro albarka. Da wanda suka shirya wannan taro, Allah ya sa musu da alheri. Ina son na ɗan ba da shawara kaɗan, tunda muna da board ɗinmu, muna yin wasu abubuwa wanda nake son gidan nan su ma su ƙaru. Na farko muna yin abu kamar da ya shafi zumunci. In ɗaurin aure ne, za mu gaya wa kowa, ba ma ɗauke wa kowa. Da yawa za ka raba gidan nan sun zo an yi abu gaba ɗaya. In mutuwa ce, za a ga mun yi taro gaba ɗaya. Za a ƙoƙarin suna can a Saudiya, amma za ga cewa an musu rasuwa suna can, amma za ga bambancin da ba sa nan kaɗan ne. Za mu je gaba ɗaya. Kwanan nan Suleiman Mubashara haka aka yi masa, mun je mu gaba ɗaya. Akwai Babakir, yawanci duk kun san shi a nan, aka yi wa yayansa wannan sauka, mun je mu 30. Da ya yi mana voice, kuka ya ringa yi. Wallahi kuka ya ringa sai jin daɗi na kan cewa yau baya nan kuma, amma gashi mun je, yan uwan sun tabbatar cewa shi ya zuwa da mutane na arziki, kuma gashi baya nan ma, baya nan, amma gashi kamar yana. Mun je cikin yan uwansa, wai duk abin da ya kamata na arziki an je an zauna, mun zauna yana aka masa saukan nan kusan dab da asuba muka tafi da su mai sun tafi suna nan muka je da su. Ya zama cewa wannan gidan da ya bai ba da shawara cewar kar taron ya zama sai shekara shekara. Sai mun cewa duk wani abu da ɗaukar aure, tunda ko ban nan wani mutane da suke nan, wani esta kusa da shi, wani ɗansa, wani waye, ya zama cewa ko mai za a yi, tunda kuna da koren ɗinku, a sa a gurgu dan lallai a wakilta mutane ko Lagos ne, sai mutum biyu ne daga wannan gidan, sai su daga wannan gurin sai sun je sun wakilci wannan mutum. Mu gaskiya haka muke yi, kuma abin yana tafiya. Allah kuma ya sa wa kowa albarka a tafiya.
Sunana Jibrin Shehu Mai Gari, Ana yi mun laƙabi da Baba na Davis ko kuma a ce mun Baba mai Davis. Ina taya ƴan uwana mazauna wanda muka yi zama na Jidda, ina taya su farin
Musamman a cikin wannan babban taro kuma wannan ibada babba, saboda shi zumunci ibada ce babba, Allah ne.
Wanda aka fi
Daga Sharu Audi sai a wani suka yi biya, sai muka fara ɗan mitin haka, sai Sharu ya ce to me zai hana, yana so jama'ar gidan Kaka wanda aka zo da su, don Allah za a gayyato wasu su zo gidan nan a sada zumunci. Wallahi cikin yardar Allah aka ba dama ne tafi in yi wannan tun ba mu buɗe wasu ba. Nake ta ƙoƙari, nake ta ƙoƙari, har Allah ya sa muka yi na farko. Na biyu jama'a suka je suka ce me zai hana a ƙare. Na ƙara dawowa wajen Sharu, na ce Sharu, jama'a fa sun ji daɗin abin da aka yi mana sada zumunci, mutum shekara 20, 15, 10, 8 baka ga ɗan uwanka ba. Sai ce to a ƙara zuwa jama'an nan, a zuwa ƙara yin taron nan. Na ƙara gaya wa jama'a, na ce to jama'a, Sharu ya ce a ƙara zuwa, a zuwa ƙara taro a gidansa na zumunci. Cikin yardar Allah jama'a aka zo, aka zo aka ƙara yi. Sai muka ce to ya kamata Sharu shi kaɗai yake ta abin nan, me zai hana mu ma, tunda muna da yawa 'yan gidan Kaka, Allah yawa da mu, me zai hana mu ma mu ɗan tara wani abu namu mu ma wanda za mu yi mu zo? Wallahi cikin yardar Allah, Allah ya taimaki ciyaman, Allah ya saka mana da alkhairi. Aka samu aka yi bayani, ya ce wannan abu ne mai kyau. Aka sa lokaci, ni wallahi haka ba na mai na waƙa na ɗauka ba na yi ba. Duk wanda suke wasa sun ji irin yadda nake yi. Ina jama'a ya ne, ya ne, ya ne, kuma jikina kwai, wallahi jikina fara sanyi. Aka ce jikinka kada ya sanyi. Na ce to alhamdulillah, ana gaban wasa. Sai ga Alai Shehu Giwa ya fara turo da nasa. Sai na ji hankali na fara kwanciya, na san za a yi. Wallahi tallahi jama'a. Sai ga masu sai na ce to za a yi. To alhamdulillah, a cikin wannan tafiyar tamu da akwai ci gaban da muka samu. Aka ce mana Babaji bai da lafiya. Cikin yardar Allah, ciyaman ya ce in je in sami mai magana. Na je na same shi, muka yi magana da shi, bai da lafiya, na tura a gida, kowa ya ji. Sai aka ce to a ba da taimako wanda za a taimaka ma kai shi asibiti. Cikin yardar Allah fa aka haɗo, aka haɗo, muka haɗa masa 130,000 ne ina ji ko ciyaman. Aka ɗauki 100,000 aka je aka kai masa, muka kai masa da ni da ɗan lada sakatare. Aka ɗauki hoto aka turo wa gida. Da akwai wannan shi ma baya nan, ya zo zai aure da yarsa Rufa'i, shi ma ragowar 30,000 ɗin nan aka je aka kai masa, aka ce to ga 'yan gida sun wakilce sun ba shi gudunmawa ta ɗaurin auren yarsa. An samu wannan, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Sai kuma abu na biyu, dukkanin wannan abin da yake faruwa jama'a, wallahi wasu suna ba mu kunya a cikin tafiyar nan. Za ka zo kai magana da mutane, suna jin ka a wasu, za ka ce kaza in wani ya faru. To amma daga wai an zo an ce wai a ba da taimako, wallahi wasu tun daga wancan da aka ba da taimakon Babaji ba a ƙara jin bayanin su ba. Mene haka? Me muke yi? Dukkanin mu ba uwan mu ne, uban mu ne, mun yi zama ne kamar zaman bodi. Allah ya haɗa mu a wata ƙasa ba mu san juna ba, duk muna wawwatse. Allah ya kai mu Saudiya na gidan Kaka, muka haɗu da juna, mun san kowa, kowa ya san mu. Muka zo to sai muka mun dawo gida, me zai hana mu sada zumunci? Muna kusa, yan mafi yawancin mu yan Kano ne. Ko mu sada zumunci, mu san mutuncin mu. Wallahi da akwai wasu wanda ba ma wata kowa sai ya ga ɗaya daga cikin mu. Rashin lafiya, ɗaurin aure, mutuwa, wallahi mu dai mun ɗauki wannan. To amma mutane daga an yi magana wata ɗan abin da za a ɗan taimaka al'umma, sai ka ji mutane sun noke. Magana ma mutum ya yi bayani ya ce to salamu alaikum, kaza da kaza, ina goyon. Hamisu yana ciyaman, Sharu Sharif yana mataimaki, Abdulbasi shi an masa rasuwa ya tafi Zaria, shi ne sakatare, ni kuma ni da biyar mu kenan ba. To ya kamata ragowar a haɗa don Allah jama'a fitar da shugabanci. Assalamu alaikum.
Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu, jagabanmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma ba'ad, ayyuhal ikhwan karim, innani uwaddi'ukum bi tahiyyatil Islam allati awwalaha salam wa wasataha rahmatun wa akhiraha barakatun alaihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka ce magana akan muhimmancin zumunci a musulunci, alhamdulillah, cikin wanda suka gabatar da jawabai da yawa Sun ma faɗa dai Allah ya ce, Annabi ya ce akan zumunci. Ni na ganin saboda kusan kamar yanayin
Abokina Murtala da Sharu Audi. To za na Murtala yana fara ƙoƙarin gudunmawarsa akan BRO ɗinsa. Yana da kamar magana da ya faɗa cewa ya kamata ɗan buɗa abin, ya kamata ɗan kallon sabga, ɗan buɗa ta, ɗan ƙara faɗaɗa abin. Salamu alaikum.
Wannan arzikin suka riga mu gidan gaskiya, yawanci abin da ya fi damun 'ya'yan da aka bari shine maganar makaranta gaskiya. Saboda haka su yaran nan wani lokacin abin da ya kamata a taimake su, wani lokacin in mutum ya mutu ya bar 'ya'ya, bai fiye samun a 'yan uwansa wanda za su tsaya 'ya'yansa ba. Amma sai ga Allah ya taimake shi a abokanai. Wata makarantar za ga cewa zuwa za ka je kai magana kawai, magana za ku je mutum kuɗin suka je yanzu sai su mai da yara kusan 10 makaranta kuma kyauta ba tare ma da wani kuɗi ba. In ana ganin tsayayyun mutane suna zuwa, yara an koro su akan kuɗin makaranta ko na abu, kuma wani kuɗin ma ƙanƙani ne. Wallahi wani malamin zuwa za a je a ce masa wannan yayan marayu ne, tunda shi malamin bai san baban sa yana ko baya nan ba. Da yawa makarantu za ga cewar akwai makarantun da in sun san wannan yaran marayu ne, ba sa takura rayuwarsu, ba sa musu na abubuwa na damuwa.
Sai dai a cikin group ɗin ana samun wasu jajirtattu, za ga duk abin da ya faru wani zai ba da gudunmawa ba ma wanda ya sani. To hakan dai a zauna aka hakan ya ba zaman lafiya.
To duk da dai wannan bayanin ba na ba ne, na abokina na, amma duk ne da Kabiru, kamar yadda Sunusi da Tije ya faɗa. To alhamdulillah, Allah ya kara mana zumunci. Kuma wannan taron bare da aka yi bana nan, amma na samu labari kuma bana Murtala ya tura mu. Kuma Kabiru wurin ɗazi da shi muka shirya ma za mu zo, kuma Allah bai zuwa sau ban san dalili ba. To jama'a, ina muku fatan alkhairi, kuma wannan abu ne mai kyau gaskiya. Saboda akwai group ɗin Jidda babban da ake yi, to shi ma kaga ya kawatar, wannan ma kuma na yara da suka shirya shi, kaga ban taba zuwa ba sai bana. To gaskiya ya kawatar, kuma abin da zan ja hankali akan mutane, gaskiya mu riƙe zumunci. Wallahi tallahi duk mutumin da ya harkar Jidda dan gata ne. Wallahi azim ba za ka san haka ba sai ka canja ku. Duk wanda ake zuwa neman kuɗi, kaga daga Jidda da aka tafi Dubai, daga Dubai saboda haka aka tafi China, daga China aka tafi India, daga India aka tafi Istanbul, Turkey kenan. To duk in wanne ya shahada Jidda in ya je gun sarki da kuma dan gata ne, saboda sai ya tarar da wanda ya sani. Idan ma baka san wanda yara ne ka same su a can, to kuma za ka san cewar wannan yaron ɗanka ne, ubansu kuma da shi a ciki. Sai a akwai wata yarinyar za a biya mata kuɗin makaranta, saboda haka yan Abuja ne an tura.